أن الله تعالى قد خص نبينا محمدا صلى الله عليه وسلم بأشياء.
Haƙiƙa Allah Tabaraka wa ta'ala ya tsarkake, ya girmama manzan Allah, ya kuma keɓance shi da ababban da bai bawa wani annabi daga cikin annabawa ba kafin bayyanar manzan Allah.
لم يؤتها لنبي قبله.
Shine bai taɓa ba wani annabi ba kafin manzan Allah.
ما خص نبيا بشيء إلا وقد كان لسيدنا محمد صلى الله عليه وسلم مثله.
Kuma tunda Allah yake bai taɓa ba wa wani annabi wata daraja ba face sai ya ba wa manzan Allah irin wannan darajar, ko ma ta annabi ta zo ta fi tasa.
فإنه أوتي جوامع الكلم.
Shi annabi shi aka ba wa matattarar zance, in yi kalma guda ɗaya sai an shekarar 1000 ana fassara ta ba a gama gano ma'anarta ba. Kaga innamal a'malu binniyati, iya wannan hadisin kawai to babu wata ma'ana ta addini da rayuwa da wannan kalma ba za ta shiga ba. Innamal a'malu binniyati, duk abin da zaka yi niyya kawai Allah yake dubawa a cikin sa.
وكان نبيا وآدم بين الروح والجسد.
Annabi ya faɗa, ni na zamo annabi tun lokacin Annabi Adamu yana tsakanin yumɓu da wato ainihin ruhi, da ƙanin jiki da ruhi.
وغيره من الأنبياء لم يكن نبيا
Fi illa fi halin nubuwati, shi ko duk wani annabi baya sanin shi annabi ne sai lokacin da Allah ya alamta masa annabtarsa. Ni kuma tun kafin halitta Annabi Adamu na san ni annabi ne. So da kaga nubuwar ta riga bayyana. To shi ko duk annabi sai ya bayyana, ya taso, ya girma, sannan za a laƙana masa cewa shi annabin Allah ne. Shi ko manzo Allah annabtar to ta riga bayyana.
وزمان رسالته.
Ba wani annabi da yake sanin shi annabi ne ko manzo ne sai lokacin manzancinsa ya yi, amma ban da Rasulullahi.
ولما
Kuntu nabiyan arifin bi nubuwati wa Adamu bainal ma'i wad dini. Yace ni annabi ne kuma ni na san ni annabin ne tun Allah bai halicci Annabi Adamu ba. Shi ko Annabi Adamu sai da aka halicce shi aka gaya masa. To ni tun kafin bayyana ta na san ni annabin Allah ne.
ولما أعطي هذه المنزلة علمنا أنه
Tunda Allah ya ba wa manzan Allah wannan mu'jizar, shine muka sani cewa manzan Allah ya zamanto almumiddu lil kulli insanin, shine yake ba da madadi, shine yake daɗawa, shine yake ƙarar dukkan jinsin ɗan adam. Shine kaji ana cewa almadada almadada ya rasulullah. Eh, ba mu madadi, ba mu madadi, a daɗe mu ya rasulullah, cikin imani, cikin yaƙini, cikin sabati, cikin soyayya, a daɗe mu, shine almadada almadada. Eh, Allah ka daɗa mana, ka daɗa mana saboda albarkan manzo Allah.
كامل مبعوث.
Al-insanin kamilin, li kulli insanin kamilin mab'usun yarhamuhu Allahu al-adiba ash-sharif. Allah tabaraka ta'ala ya ji kan malamin adab ɗin nan maɗaukaki, masoyin manzon Allah.
البوصيري.
Shine al-Imam Sharafuddin al-Busiri.
حيث قال:
Lokacin da Busiri yake faɗa: rusulul kiramu biha fa inna matasala min nuri bimi.
وكل آيات
وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
Fa innahu shamsu fadlin hum kawakibuha yuzhirna anwaraha lin-nas fi dhulami.
مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
Wannan ma'anar Imam al-Busiri ya kalla sai ce wa kullu ayin, duk wata mu'ujiza, atar rusulul kiramu biha, da manzannin Allah masu girma suka bayyana da ita, min nurihi bihimi, to ta samu asali, ta samu saduwa ne asalin daga hasken manzan Allah.
إنما اتصلت
Wannan annabin bai zan annabi ba sai da alfarman manzan Allah. Wannan muƙamin da mu'ujizar da aka bashi ba ta yi tasiri ba sai da yadda da annabi Muhammadu. So da haka manzan Allah shine asali a cikin samuwar wannan mu'ujizozin na annabawa.
فإنه شمس فضل.
Shi manzan Allah shine rana, tamkar rana yake a wajen falala.
هم كواكبها.
Su kuma manzannin wajen ɗaukakan matsayin kamar taurari suke. In rana ta fito ai ba a ganin tauraro. Don ana maganar manzan Allah ba a kawo kowa, shi ya shafa kowa, ya shafa komai, sallallahu alaihi wasallama.
يظهرن أنوارها للناس.
In kaga an ga tauraro to rana ce ta baku. In ka ɗaga kai ka ce ga tauraro a sama, to rana ba ta fito ba. To in ga annabi ba a ganin kowa.
Ba wani wanda ake kalla, ba wani wanda ake ji in ba manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallama.
قال العلامة ابن مرزوق.
Ibn Marzuqin, Allah ya kare da gare shi, ya ce yana faɗa ma'ana
يعني أن كل معجزة أتى بها كل واحد من الرسل.
Yace ai duk wata mu'jiza a tabiha kullu wahidin min ar-rusuli, shine fa'il, duk wani annabi daga cikin manzanni da ya zo da ita.
فإنما اتصلت به من نور محمد
Sallallahu to ku sani fa ta samu saduwa ne daga hasken manzon Allah. Inda hasken annabi bai raɓe ta ba, wallahi da wannan mu'jizar tasu bata tsaya ba. Shi yasa ashe tsayawan mu'jizar alfarmar tsayuwar hasken annabi ne a tare da shi.
أما آدم عليه السلام.
Bara in gaya maka, ka kalli Annabi Adamu, Allah ya ƙara yadda a gare shi.
والمقصود من خلقه.
Manufa a cikin halittar annabi Adam, manufar Allah a cikin samar da annabi Adam.
خلق نبينا محمد صلى الله عليه وسلم.
Shine halittar manzan Allah a tsatsan annabi Adam. Shine manufar, shine gaya. Shi sa ke da manzan Allah illatul kauni anta. Dalili manufar Allah a cikin halitta samuwar ka ya Rasulullahi. Shi yasa bayyanar Annabi Adamu da Allah yayi, manufar halittar Annabi Adamu shine Allah yana nufin zai halicci manzan Allah ne. To sai aka yi Annabi Adamu saboda annabi ya fito ta cikinsa.
فسيدنا محمد المقصود.
Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama shi ake kira al-maqsud, abin nufi, shine manufa ta samuwar halitta.
وآدم
Alwasilat, shi ko Annabi Adamu hanya ce kawai da za ta hada bayi da Allah. Eh, shi Annabi Adamu hanya ce, manzon Allah shine manufa a wajen saduwa, a wajen manufar halittar Allah gaba ɗaya sallallahu alaihi wasallam.
وأما سجود الملائكة له عليه السلام.
Shi ya sanya sujadar da mala'iku suka yi wa Annabi Adamu.
فقد قال الإمام فخر الدين.
Al-Imam Fakhruddin Razi, Allah ya kare dagare shi, cikin tafsirin nan nasa mai shuhura yana cewa
إن الملائكة أمروا بالسجود لآدم.
Ai annaba mala'iku an umarce su da su yi sujada ne a cikin ga jikin Annabi Adamu.
لأجل أن نور محمد صلى الله عليه وسلم كان في جبهته.
Sun yi wannan sujadar saboda dalilin hasken manzan Allah yana walƙawa a goshin Annabi Adamu. Da ba dan hasken da yake fuskar Annabi Adamu na manzan Allah ba, da ba a ce mala'iku su yi masa sujada ba. Ai an halicci Annabi Adamu tuni, an bar shi yana nan yana ibadarsa, amma Allah bai ce mala'iku ku gaida shi ba. Sai yaushe? Sai ran da Allah ya ɗauki hasken manzan Allah ya sa a cikinsa, sai ce to mala'iku ku je ku gaishe shi. Shine kisan da ake kawo ta maulidi. Suka zo suka tsaya a gaban annabi Adam, ya ce ya Ubangiji, wayannan mala'ikun fa? Sai ce yanzuruna ila nuri Muhammad allazi sa'akhrujuhu min sulbika. Ai wannan sahun da suka yi ba kai suke ba, hasken da ke jikinka suke kalla suke gaisawa. Jika Ubangiji a sa shi a inda zan gani mana. Sai aka dawo da hasken manzo Allah goshi. Ya ce to ya goshi ba na gani. Sai aka dawo masa da shi a cikin yan yatsunsa. Ashe manufar sujadan mala'iku ga Annabi Adamu ba shi zatinsa ba ne, hasken manzan Allah ne. Shi yasa shi Annabi Adamu hanya ce, manzan Allah shine manufa a cikin halittar Annabi Adamu.
وقال الإمام سهل بن محمد.
Salim bin Muhammad Tustari, Allah ya kare da gare shi, yana cewa
هذا التشريف الذي شرف الله تعالى به محمدا صلى الله عليه وسلم.
Kaga wannan girmamawa da Allah ya bawa Annabi Adamu, wanda ta zamanto tana walƙawa a goshin Annabi Adamu daga hasken manzan Allah.
شرف الله تعالى شرف الله تعالى بمحمد صلى الله عليه وسلم بقوله:
Lalle Allah Tabaraka wa ta'ala ya girmama annabi sallallahu alaihi wasallama da faɗinsa da yake cewa
إن الله وملائكته.
Haƙiƙa Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa a cikin haƙƙin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama.
الآية.
Shine inna Allah malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima.
أتم وأجمع من
Kaga wannan addu'a, wannan girmamawa ta Allah ta fi cika, ta fi gamewa daga girmamawa da Allah ya bawa Annabi Adamu.
أمر الملائكة بالسجود
Da Allah ya umarci mala'iku su yi Annabi Adamu sujada.
لأنه لا يجوز أن يكون الله
Ma'al mala'ikati fi zalika tajribi. Wannan girmamawar da Allah ya bawa Annabi Adamu da ya ce mala'iku kadai su yi sujada ta gaisuwa a gare shi, ai bata kai girmamawar da Allah da mala'iku suka yi manzon Allah ba.
وتشريف يصدر عنه تعالى.
Kaga girmamawar da Allah ya yi wa manzon Allah ta fuskan mala'iku su gaida shi da mummunai
والمؤمنين أبلغ من تشريف تختص به الملائكة.
To ai ta fi kaiwa ƙololuwar daraja daga girmama wadda iya mala'iku suka yi wa Annabi Adamu. Shi Annabi Adamu an ce mala'iku su yi sujada a gare shi. Allah ya nufi cewa mala'ikun nan su tsaya su gaida Annabi Adamu don girmamawa a gare shi. Amma manzon Allah sai Allah da mala'iku da mummunai ya ce su zo su yi masa sujada, su zo su gaida shi. To girmamawa da Allah ya wa manzon Allah ta cewa a zo a yi masa salati, Allah ya yi, mala'iku sun yi, mummunai sun yi, ya fi iya girmama wadda mala'iku suke wa Annabi Adamu. Shi Annabi Adamu iya mala'iku ne suke masa, amma manzan Allah sai da Allah ya masa, mala'ikun suka yi, sannan kuma mummunai Allah ya ce su riƙe. Kuma na mala'iku da suka yi sau ɗaya sun gama, ba za su ƙara ba, su ƙara ba daga wannan abin da suka yi manzan Allah. Amma manzan Allah har yau ila yawmil qiyamati Allah bai daina ba, mala'iku ila yawmil qiyamati ba za su daina ba, mu ma yau ila yawmil qiyamati ba za mu daina ba. Yanzu sai da muka yi, in za mu tashi sai da muka yi, sallallahu alaihi wasallama. To ashe kenan kaga abin da aka yi Annabi Adamu ɗaya, Allah yau manzon Allah biliyan sau tiriliya, mana rashin adadi ma har abada. Kuma ma duk abin da ya fi girmamawar Allah da girman zatinsa shi yake yi. Saboda haka abin da Allah ya ba annabi ya fi wanda ya ba Annabi Adamu.
وأما تعليم آدم الأسماء كل شيء.
Shi yasa in ka kula yadda Allah Tabaraka wa ta'ala ya sanar da Annabi Adamu sunayen abubba, wa allama Adam al-asma'a kullaha, Allah ya sanar da Annabi Adamu sunayen abubuwa, abu kaza sunansa kaza, abu kaza sunansa kaza. Da wannan Annabi Adamu ya fifici mala'iku.
وقد قال رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Haƙiƙa annabi sallama yana cewa
مثلت لي أمتي بالماء والطين.
To shi Annabi Adamu sunan abubuwa aka gaya masa, ni kuma duk wanda ke cikin al'ummata sai da aka nuna mun sunansa, aka nuna fuskarsa, aka gayan tarihinsa, aka gayan yadda zai mutu, dan aljanna ne ko dan wuta. Babu wanda annabi bai sani ba. Tun kan ka zo duniya annabi ya san ka, ya san waye kai, kuma ya san me ba kuma ka. To yanzu wannan abin da aka ba manzan Allah na sanin wannan, ai ya fi sanin annabi Adam. Iya abin da Allah ya ba manzan Allah nan na sanin abubba da halitta gaba ɗaya, ba wanda annabi bai gani ba.
وعلمت الأسماء كلها.
Kama sannan sunayen ma da aka sanar da Annabi Adamu, to ni ma an sanar da ni.
علم آدم الأسماء.
Sunayen da aka sanar da Annabi Adamu na abubuwa an sanar da ni, to ni kuma Allah ya ƙara min, na san kowa, na san fuskarsa, na san zatinsa. Ɗaya daga cikin hadiman manzan Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa mun zauna tare da manzan Allah sai na Huzaifa, ya ce duk mutumin da zai iya tara mutum 40 a ƙarƙashinsa, sawa'un mutumin kirki ko mutumin banza, sai da annabi ya faɗa mana shi da sunansa da ƙabilarsa da zamaninsa. Daga nan ila yawmil qiyamati. Yace man hafiza hafiza, wanda ya kiyaye ya kiyaye, wanda ya manta ya manta. Amma manzo Allah bai bar duniya ba, duk wanda mutum 40 za su taru a ƙarƙashin sa na kirki ko na banza, sai da annabi ya gaya mana sunansa da ƙabilarsa da zamaninsa. To wani sani ne kuma ya kai wannan? Shi yasa wannan sanin da Allah ya ba manzon Allah to ya fi sanin da aka ba wa annabi Adam.
أخرجه الديلمي.
Al-Imam Dailami Allah ya ƙara yadda gare shi, shi ya fitar da wannan ilimin, shi ya fitar da wannan hadisin. Al-Imam Dailami ya fitar da wannan. Imam Suyuti ya kawo wannan hadisin a cikin Ad-Durrul Mansur.
وأما إدريس.
Lakazatul ulum min alimil ghaibi wa min hali adam al-asma'u.
يا ربنا وسلم على من ورث الكرام.
Ai duk ilimin da aka sanar da Annabi Adamu bai kai ɗugun ilimin da Allah ya ba manzon Allah ba. Tsantsar ilimi sai Muhammadu Rasulullah shine abin da aka ɗiba daga iliminsa aka sanar da Annabi Adamu asma, shikenan. Amma jibgar ilimin shi kaɗai aka sa wannan sanin ilimin sai na Rasulullahi. Shi yasa sanin abubba sunayensu kawai ai bai kai sanin haƙiƙanin abin da ke cikin zatin komai ba. Kuma yanzu an san ka, an san rayuwarka, an san sunanka, an san ƙabilarka, an san rayuwarka, kai har ƙarshen ta ma an sani ɗan wuta ne ko ɗan aljanna. To Allah ya sanar da manzon Allah. Allah ya ƙara annabin mu daraja.
Wa amma Idris alayhi salatu wassalam.
Kaga ko irin abin da Allah ya bawa annabi Idrisu ala nabiyina wa alayhi salatu wat taslimu na girmamawa, Wanda Allah yake faɗa wa rafa'anahu makanan aliyya, na ɗaukaka annabi Idrisu daraja maɗaukakiya, shine an shigar da shi cikin aljanna.
ورفعه الله.
Annabi Idrisu shine wanda ya nemi cewa Allah ya kashe shi dan ya ji yadda ake mutuwa. Aka kashe shi, yace to yana son an kashe shi kuma a raya shi. Kashe shi aka raya shi, bayan an zare rai kuma aka da masa da ransa. To ai shi ke a to Allah ba yawa jakin Uzairu ma haka ba. Jakin Uzairu ma ba ya mutu aka raya masa shi. Allah ya faɗa ma kalli yadda jakin ka yake, kalli yadda za mu haɗa ƙasusuwansa. Aka tashe shi. Annabi Idris ya ce to ni ma ina so in ji yadda ake mutuwar nan. Allah ya bashi mutuwar kuma aka da masa daren. Sai ce to ai Allah ka ce kana da wuta, ita ma in ganta. Aka kai shi wutar ya gano ta, ya ga yadda azabar Allah take a wuta. Ya ce to Ubangiji kuma saura aljanna. Ya kai shi aljanna. Ana kai cikin aljanna ya shiga ya gani ya kewaya. Sai mala'ika ce to lokacin da aka baka yayi, sai a fito. Sai ya taho sai ce ai ku kamar naman ta wani abu, sai ya koma. Ya je zaman sa, mala'ika ya ce to Ubangiji wani fa ce aje ka je ka to da shi. Ya ce ka taho, ya ce a'a ai ka gaya wa Allah cewa in an shiga ita ba a fita. In an shiga ita ba a fita. Ka gaya wa haka ya ce mana in an shiga dai ba a fita, khalidina fiha, amma dai wuta ce in an shiga ake fita. Shi yasa da naje na gano na ce to zan dawo nan. To Allah ya kika da annabi Adam, annabi Idriso cikin aljanna madaukakiya.
وهذا سيدنا
Shi yasa malaman musulunci suka yi saɓani, to wace aljanna ce ita? Dai aljanna budurwa ce, ba a taɓa takarta ba sai manzo Allah ya shige ta. To wannan wace aljanna ce aka shigar da annabi Idris?
وأعطى سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم المعراج.
Eh, shi yasa zaka ji bayan Allah suna cewa wanda ya so kaza zai samu aljanna, zai kaza, zai kaza, ko ya shiga aljanna. To ai aljannar Allah tana da yawa, amma wanda Allah ya tanada zai saba yi, to babu wanda ya taɓa shigar ta in ba manzo Allah ba. Shi kaɗai ya shige ta. Waccan aljanna ce da Allah ya tanade ta. Me ake kira da jannatu? Dausayi, dausayi in ji wasu malama. Shi yasa sai Allah tabaraka ta'ala ya ba wa manzon Allah irin wannan mu'jiza. Sai da Allah ya kai manzon Allah cikin aljanna, ya ce kai hanni na jiyo takun Sayyidina Umar ma ya biyo ni a baya. Na jiyo takun takalmin Sayyidina Umar ya biyo ni a baya. To manzo Allah ce na shiga aljanna, na ga gidan da aka yi wa Abubakar, na ga gidan da aka yi wa Umaru, na ga gidan da aka yi wa Usmanu, na ga gidan da aka yi wa Aliyu. Duka ya ce sun kewaye ni ko duk gaba ɗaya aljanna. Waɗannan su ne maƙota na gabar da yamma, kudu da arewa, ne kuma ni ne a ƙalbi. Wato akwai wanda yake a maimana, akwai wanda yake a maisara, akwai kuma wanda yake a wato ainihin mu'akhkhara, sannan kuma akwai wanda yake a a gaba. Manzo Allah ce ni ne a kalbi. Akwai ɗaya yana gaba, ɗaya yana baya da ni, ɗaya yana dama, ɗaya na ɗaya damantawa. Haka suka sa manzo Allah a tsakiya a cikin aljanna. To da in baka ƙaunar su sai dai ka ki shiga aljanna, amma in dai ka shiga aljanna tare zaka gansu da manzo Allah. To an shigar da manzon Allah aljannar, ya ganta, ya ɗanɗana ta. Kai bari annabi yana duniya yana zuwa aljannar ya dawo. Yana sallah sai a ga manzo Allah sallama yayi gaba, can ko sai a ga manzo Allah ya dawo baya. Sai da aka idar da sallah sai ce lafiya rasulullahi? Yace ai mala'ika Jibril ne ya ɗauko aljanna ya ajiye ta a gabana. Hanna yunkura na ga wani ɗan itaciya ya nuna, na yi sha'awa zan tsinkowa ne, da na miƙa hannuna sai na tuna shi a duniya ake. Yace shi yasa ko ga na yi gaba, da miƙawa ne zan tsinko. Yace baya da kuka ga na yi wuta aka buɗe min, na gaida take tiriri take tasowa, shi da sai na ja da baya.
Saboda yana duniya amma yana zuwa kiyama ya dawo. Yana duniya ana kawo aljanna gabansa, yana duniya ana kawo masa wuta gabansa. To Allah ya bawa annabi sallallahu alaihi wasallama ganin aljannar da shiga aljannar. A daren da aka Isra'i da Miraji da manzo Allah duk ya ga wannan.
وأعطى
Fawdiya sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam al-mi'raja. Annabi Idrisu Allah ya ɗaukaka shi zuwa sama ya gani. To manzo Allah ko sai aka bashi mi'raji. Mi'raji.
ورفع إلى مكان لم يرفع إليه غيره.
To bayan ma mi'raji, wato mi'raji daga Baitul Muqaddas ne zuwa rufin sama shine mi'raji. To shi manzon Allah an bashi mi'raji sai kuma aka wuce da shi, ya wuce matsayin saman ba, abin da ba a bawa annabi Idris ba. Ya zo muƙamin da aka ba annabi Idris, to kuma yanzu ya wuce abin da aka bawa Idris sallallahu alaihi wasallam. Jasa duk abin da Allah ya ba wani annabi zai ba annabi irinsa, kuma sai ya ƙara wa manzan Allah fiye da na wannan annabi, saboda Allah ya nuna annabin ba ɗaya suke da manzan Allah ba.
وأما نوح عليه
Amma kaga annabi Nuhu, farkon manzanni da Allah ya aiko,
فنجاه الله تعالى.
Haƙiƙa Allah Tabaraka wa ta'ala ya tseratar da shi tare da duk wanda suka yi imani da shi min algara'i, daga dilmiyewa a cikin ruwa.
ونجاه من الخسف.
Allah ya kiyaye annabi Nuhu da jama'arsa daga ainihin girgizar ƙasa.
وهدي سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم.
Wannan ni'imar da Allah ya yi wa annabi Nuhu sai ya ba wa annabin mu sallallahu alaihi wasallama kwatankwacinta.
أنه لم تهلك أمته بعذاب من السماء.
Allah ya yi wa manzan Allah alkawari ba zan halakar da al'ummarka da azaba daga sama ba. Kaga shi annabi Nuhu yana cikin al'umma aka ce fakhruj minha. Ya fita daga cikin wannan al'ummar sai kuma Allah ya saukar da bala'i. Ya saukar musu da ruwa, ya saukar musu da ruwa ta sama ta ƙasa. Ruwa ya dinga cin su sai da ya cinye su. Sai aka ya ce da manzo Allah to ka yi haƙuri, ni ba zan halakar da al'ummarka da azaba ba. Ma kana Allah la yu'azzibahum wa anta fi, na yi maka alƙawari. Kaga shi Annabi Adamu babu alƙawari kuma aka yi azabar. Shi ko annabi aka ce to na yi ma alƙawari ba zan azabtar da su da azaba ba zan sauka musu da wannan kisfewar ba, zan sauka musu da ruwa wanda aka yi ruwan tufa ne ya gama duniya. To al'ummarka ta aminta daga wannan. Wace daraja ce tafi? Ai ba daraja da ta kai wannan. Ita daraja annabi Nuhu shi kuɓutar da shi akai, kaga azabar ta zo ma. Shi ko annaba ka ce azabar ma ba ma za ta zo ba. To saboda haka mu'jizar manzo Allah ta fi wannan.
وفي تفسير الفخر الرازي.
A cikin tafsirin Fakhruddin Razi ya kawo
أكرم الله نوحا بأن أمسك سفينته على
wastawa alal judi, yadda Allah yake fada, ya ce Allah ya girmama annabi Nuhu da yadda Allah tabaraka ta'ala ya riƙe jirgin ruwansa akan ruwa bai nutse ba. Allah ya ban masa jirgin ruwan yana tafiya bai nutse ba. Tun daga wannan lokacin jirgin ruwa yake tabbatu a duniya.
وقال بمحمد صلى الله عليه وسلم أعظم منه.
To Allah ya ba wa manzan Allah mu'ujizar da tafi wannan. Shi jirgin ruwa ana yin sa ne da katako. Haka ne? Ana yin sa ne da katako. Kuma in aka sa shi a saman ruwa yayi bambaro, to shi kenan ruwan ba zai nutse ba. Ai da shi ake yi. To sai Allah ya ba wa annabi Nuhu mu'ujizar jirgin ruwa. In an shiga jirgin an tsira. Ma'ana jirgin ruwan annabi Nuhu shine jirgin tsira. Sai aka ji mutum ya ce mun hau jirgin tsira ko jirgin annabi Nuhu shine jirgin tsira. To duk wanda ya hau wannan jirgin ya tsira. To shi ko annabi sai Allah ya bashi duk mai kaunarsa ya tsira. Baka taba ganin sa ba, baka ji shi ba, baka zauna tare da shi ba, in dai kana kaunarsa to ka tsira. To wannan mu'jiza ta fi waccan mu'jiza. Waccan mu'jiza ce hissiya, wannan ko mu'jiza ta manzo Allah mu'jiza ce ma'anawiyya. Shi sai ka yi zamani da annabi Nuhu, sai ka ga jirgin ruwan, sai kuma ka shiga. Ɗansa da bai shiga ba ya tsira? Bai tsira ba. Shi ko manzon Allah wanda ya so shi ko bai gan shi ba, in ya so shi ya tsira. To wannan mu'jizar da Allah ya ba manzon Allah ta fita annabi Nuhu a wajen tseratarwa. To gashi dai an ba wa annabi Nuhu wato riƙewa a kan jirgin ruwa, sai aka ba manzon Allah kuma mu'jizar da tafi wannan ta gigita duniya kuma. Wace ce?
روي أنه صلى الله عليه وسلم كان على شط ماء.
Annabi sallama wata rana yana bakin wani ruwa a zaune.
وقعد عكرمة بن
Sai ga Ikrimatu ɗan Abi Jalim yana zaune a bakin wannan ruwan kafin ya musulunta, ya ce da annabi, sai ya ce da manzo Allah,
فقال إن كنت صادقا فارفع ذلك الحجر الذي في الجانب
akhari wal yasba wala yagrek. In dai annabin annabi ne, ka ce kai annabin Allah ne, babana yana kira, kai ma kana kira, to in dai kai annabtar taka ta gaske shi, ga dutse can a bakin ruwa, dutse a bakin ruwa, muna so ka kirawo dutsen ya shigo cikin ruwa, ya yi nutso yadda mutum yake yi, ya fito ya zo gabanka, ya fito daga cikin ruwa, ya tsallako ya shigo, ya zo ciki, ya zo gabanka. Mu in kai wannan mun yadda kai annabin Allah ne. Dutse fa, kai ka taɓa sa allura a ruwa ta zauna? To ya dutse zai shiga cikin ruwa?
فأشار إلي عليه الصلاة والسلام.
Yana Ikrimatu yana rufe baki, sai manzo Allah ya nuna dutsen da hannunsa mai albarka, yace wancan dutsen kake so ya zo? Yace shi ba ya Rasulullahi. Yace to kai dutse zo.
فانقلع الحجر من مكانه وسبح.
Dutsen da kansa ya jijjige gaban, yamma, kudu, arewa, ya tunciko, sai ya faɗo cikin ruwa.
حتى صار
Yadda mutum yake iyo a ruwa, haka dutsen yayi iyo. Allah ya halicci iyo da ƙafafu da fuka-fukai da komai a jikin dutsen. Ya saboda me? Mahmudin zati ya kira shi, sai dutsen ya shigo cikin ruwan bai nutse ba. Wancan jirgin ruwa ne dama al'ada san an yi an shafa da abin da za a shafa ba zai nutse ba. To ga dutse da an kasa allura za ta nutse, to ga dutse annabi ya ce ya hauro, kuma ya hauro.
حتى صار بين يدي رسول الله.
Har sai da wannan dutsen ya zo ya tsaya gaban manzon Allah.
وشهد له بالرسالة.
Bayan abin da dutsen ya yi, sai aka ƙara masa da abin da bai isa ya magana ba, sai dutsen kuma ya buɗi baki ya gaida annabi. Kai in ana sallallahu alaika ba ka yi, to ga dutse yana sallallahu alaika ga manzon Allah. Akwai da yawa yanzu za ana maulidi wai ba sai dai sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ba, a tsaya a girmama annabi su ba za a yi ba, ko za a yi sai wucewarsa, ko ba za a yi sallallahu alaihi wa bai ga inda aka ce a yi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ba. La haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. To ga dutse, annabin bai ce ba, bai kuma sa shi ba, cewa yayi zo, yana zuwa ya tsaya gaban ma'aikin Allah, sai ya fara labbaika wa sa'adaika sallallahu alaika ya rasulullahi wa shahida lahu bi risalati. Dutsen yayi magana, dutse ya iya ruwa bai ritse ba, ya shigo ya tsallako ya fito kuma yayi magana. Wani jirgin ruwa ne yayi magana? Shi na annabi Nuhu kawai hawa aka ya wuce. To shi wannan shigowa ya ruwan da kansa kuma ya fito ya buɗe baki yayi magana. An daka Allahu allazi an daka kullu shay'in. Fa qala lahu annabi, bayan an yi wannan sai manzo Allah ya dubi Ikrimatu ya ce da shi, Ya ishe wannan, tayi maka, ta isa ko a ci gaba?
يكفيك هذا؟ فقال حتى يرجع.
Sai ce to a mayar da shi inda yake ya Rasulullahi, na tuba, a mayar da shi. Sai ce to gaya masa ya koma. To annabi ya ce ka koma, kai kuma, kai ma na ara ma mu'jiza yi ce ne ya koma sallallahu alaihi wasallama. Allah ya ba mu da manzon Allah.
وأما
Falam arahu li ghairihi, ya ce wallahi wannan mu'jizar tunda Allah yake bai taba yin irin ta ba, irin wannan Allah bai taba ba wani ita ba. Wannan abin da Allah ya ba manzo Allah bai taba ba wani halitta irin ta ba sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
وأما إبراهيم الخليل.
To ai Allah ya girmama Annabi Ibrahim badadin Allah, yayi masa alfarma, ya tsarkake shi, ya girmama shi, ya hana wutar lamaruzu ta kama shi.
فكانت عليه نار نمرود بردا وسلاما.
Sai wutar lamaruzu ta zamanto sanyi da nutsuwa a tare da Annabi Ibrahim.
وأعطي سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم نظير ذلك.
To shi manzo Allah an bashi irin wannan shi ma. Me aka ba wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama kwatankwacin irin wannan? Ita sai Allah ya ba manzo Allah wutar yaƙi ta mutu saboda annabi. Ƙiyayya da gaba, kullama auqadu naran lil harbi adfa Allah. Duk sa'ilin da aka rura wutar fitina da bala'i da annabi ya doso, to magana ta mutu. Ko yanzu in bala'i ya taso maka, in ka tumfari manzo Allah, wutar za ta mutu. Sai dai in ba ta taso ba.
Duk bala'i in ya taso, ya ce zahartu li hawli al-hashr hubba Muhammadin. In dai bala'i da Allah ya tanada ne yake da shi, to ka tanadi kai kuma san annabi shine maganin Allah. Wala yi ka binarin hada ba, ya ce kai ka san wutar da ta kubba ne suke rura ta, su ne kiraranta wawa haja ala hatufu, mutuwa ce take rura wutar, Wutar da hassada ce take rura ta, Abin da wutar take nema jiki da rai, irin wannan wutar, wutar gaba, wutar kiyayya, wutar hasada, wutar musiba, wutar bala'i, duka an hura wa manzo Allah ita, amma sai da ya kashe ta.
ومنقذها الحسد. ومطلبها الروح. قال الله تعالى.
Allah tabaraka ta'ala ya faɗa a haƙƙin manzon Allah.
كلما أوقدوا نارا للحرب.
Adba Allah, duk lokacin da suka nufaci sharri gare ka, sai Allah ya lallata wannan sharrin da suka. Duk ba sharri da makirci da ba kulla manzo Allah ba, amma sai an kullan sai kuma ya warware. Ƙarshen kulli da suka yi masa shine ya bar garin Makka, sai an kore shi. Ba dai yanzu ya gagara a garin Makka ba ko? To wallahi sai ya bar garin. Ashe alheri suka tura annabi ya haɗu. Kisa an kaga bala'i ya bala'i, to nasara ce a baya. Ya fita daga garin Makka, daga shi sai Abubakar. Da ya tashi dawowa sai da ya da mutum 100,000 da 20,000 da 4,000. Su suna ganin farin ciki sun kore shi, ashe alheri ne. Kuma tun daga fitarsa musulunci bai kasa ba ila yawmil qiyamati. Sai yasa dan sun masa wannan, to alheri ne biyo baya.
وروى النسائي.
Al-imam an-nasa'i ya rawaito hadisi.
أن محمد بن حاتم.
Cewa Muhammad dan Khalid bin Abi Balta'ata ya ce A lokacin ina yaro kankani.
قال. كنت طفلا. فانصبت
Kidiru alayya, sai wuta, sai tukunyar ruwan zafi ta faɗo a jikina.
واحترق جلدي.
Kullahu, sai jikina ya ƙone, irin ƙone wannan da yara suke. Mutum ya za ruwan zafi, ka je yan kuna ka ga mutum ba kaya, sai dai a lulluɓa mayafi, jiki ya saɓule gaba ɗaya. Ya ce irin wannan ce ta same ni zamanin annabi ina yaro.
فحملني أبي إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Babana bai tafi asibiti ba, sai ya tafi da ni wajen likitan likitoci, shine manzon Allah.
فدخل
A ba an ce annabi baya magani ba? Shi sun yadda annabi magani ne, sun yadda annabi yana taimako, sun yadda annabi ya isa yayi a fadar Allah. Saboda haka da abin ya faru, bai tafi wajen likita ba, sai ya tafi gurin likitan gaske, shine manzon Allah.
فدخل عليه الصلاة والسلام.
Ana zuwa, manzon Allah sai yayi tofi da yawunsa mai albarka a jikina.
ومسح بيده على المحترق.
Sai annabi ya sa hannunsa mai albarka ya shafi inda wutar ta taba a jikina.
وقال.
Sai annabi ya ce da ni: Izhabul basa rabbi Allah, ina nema ka tafi da wannan cutar daga jikin wannan yaro.
اذهب الباس. فصرت صحيحا.
Yace take babu kuna, babu ciwo, babu tabo, babu alamar komai. Likita ya mun magani, manzon Allah ya ce la ba asabi, wallahi ba komai a tare da ni. Shafar hannun manzon Allah ta tafi da wannan wutar. Shafar hannun manzon Allah ta warkar da cutar. Allah ka sa hannun nan na annabi ya taba mu. Sai yana faɗa ya ce kai, ai Allah ya yi maka arziki ka samu ka gaisa da hannun annabi, to babu arzikin da ya fi wannan. Yasa bayan Allah waliyai na ƙwarai wayanda suka yi naka cikin san manzon Allah, sai ka ji ba abin da suke fata irin a ce annabi ya ɗora hannunsa a kansu. Bukatar su kenan. Duk abin da yake yi so yake yau a ce annabi ya dafa shi ko annabi ya taɓa shi. Allah ba mu albarkan manzo Allah.
وأما ما أوتيه إبراهيم عليه السلام.
To sai mu kwana ko insha Allah. Ba mu albarkan manzo Allah. Allah ya ƙara mana ganin girman manzo Allah. Wannan duk abin da Allah ya ba wani annabi ne, Allah yake ba manzan Allah irinsa kuma ya ninka wa annabi shi. Kaga dai wuta ga yadda aka wani daga cikin sahabban manzo Allah sallama yana faɗa cewa akwai wata rana muna tare da sahabbai, kawai sai ya ga ɗaya sahabin ya ɗauko wani hankici daga cikin aljihunsa ya yi datti, kawai sai ya jefa shi a cikin wuta. Sai ya jefa shi a cikin wuta, sai ya ga wuta ta tashi bal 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 bal, wutar tana ci. Can sai ya ga wuta ta mutu, sai ya sa hannu ya ɗauko hankicin ya yi fari kal, sai ce a wane ya haka, wannan rufa'ida ne? Ka san in ne yanzu ne cewa za su ai rufa'ida aka yi, ce ai rufa'ida ne, ai ba wata karama sai rufa'ido. Sai ce a wannan hankicin hankici ne da annabi ya taɓa goge gumin goshinsa da shi. Idan ya yi datti ba na wanke shi, sai in jefa shi a wuta ta wanke min shi.
Gumin goshin annabi ya hana wuta ta ci wannan hankicin, sai ya zama ma wutan hidima take, sai ta ƙone dattin da yayi, sai ta bar hankicin yana fari kal, saboda me? Ya taɓa jikin annabi. Shi Annabi Ibrahimu jefa shi aka yi a wuta, wutar ta mutu. Shi ko manzo Allah gumin goshinsa ne wutar take hidima a gare shi. Allah ba mu haka girman gana ne, ƙara mana ganin girman manzo Allah. Allahumma salli ala
سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق ولا هادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم.
To fatawullah. Bismillahir rahmanir rahim.
ولمحبته صلى الله عليه وسلم علامات.
Lalle akwai alamomi da suke nuna soyayyar manzan Allah.
ودلائل واضحة.
Akwai dalilai waɗanda suke a fili da za su nuna cewa wane masoyin manzan Allah ne.
منها.
Yana daga cikin wannan alamomin.
وهو أعظمها.
Shine ma mafi girman alamar san annabi.
الاقتداء به صلى الله عليه وسلم.
Koyi da manzan Allah. Shine koyi da manzan Allah. Manzan Allah yana yin aswaki, kaji kana son aswaki. Manzan Allah yana da gaskiya, kaji kana son kai gaskiya. Manzan Allah yana da haƙuri, kaji kana son kai haƙuri. Manzan Allah yana yafiya, kaji kana yafiya. Manzan Allah mai alheri ne, kaji kana alheri. Manzan Allah baya cuta, kaji baka son cuta. Manzan Allah baya gaba, kaji baka son ka riƙa gaba da mutane.
واستعمال سنته.
Da yawan aikata sunnan manzan Allah, yawan bin sunnan manzan Allah alama ce ta san manzan Allah, alama ce ta san manzan Allah.
وسلوك طريقته.
Da bin tafarkin manzan Allah.
والاهتداء بهديه وسيرته.
Da yadda za ka shirya da shiryar manzan Allah, da yadda za ka gina rayuwarka akan tadan manzan Allah. Duk abin da aka ce manzan Allah ya yi, to zaman to kana kansa. Duk abin da za ka ce manzan Allah baya so, ka zama ka kauce masa.
والوقوف على ما حده لنا من شريعته.
Da kuma tsayawar kyan akan abin da annabi ya iyakance na tsarin shari'a. Kaza shari'a ce, addini ne, shikenan, to ka tsaya a wannan gefen.
قال الله تعالى.
Allah tabaraka ta'ala ya faɗa.
إن كنتم تحبون الله فاتبعوني.
Ya Rasulullahi, ga ya musu, in dai Allah suke so, to kai za su bi. In sun bi ka, sun samu san Allah, shikenan. Da ka bi manzo Allah, shikenan, duk abin da kake nema gurin Allah ka samu.
وقال عليه الصلاة.
Annabi sallama yana faɗa.
من أحيا سنتي.
Wanda duk ya raya sunnata, to wannan ya so ni.
فقد أحبني. ومن أحبني.
Kana ma'i fil jannati, in ko ka so ni, to kana tare da ni a cikin aljanna.
وقال المحاسبي.
Al-imam al-muhasibi, Allah ya kare da gare shi, ya ce:
نعم. علامة حب العبد لله عز وجل.
Alamar son bawa ga Allah.
اتباع مرضات الله.
Shine bin neman yardar Allah.
والتمسك بسنن رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Da riƙo da tsarin manzan Allah. Ka ji kawai baka da wani abun koyi in ba manzan Allah ba. Ka ji baka da wani abun koyi in ba manzan Allah ba. Maulana Shehu Ibrahim yana cewa aya nasu hallul hazala wa qafu Muhammadan wa illa tarawni dara jadda bara'i. Yace kai jama'a, ku bar komai, ku taho ku riƙe, ku tsaya a wajen manzan Allah. In kuka riƙe wani abu ba annabi ba, ya ce to ni za ku same ni babu ruwana da ku. A nasba khilafin baina daha wa gairihi yarahu labibun gairu ainu ama'i. Yanzu kana zaton zaka kafa wani abu ka ce ga na annabi ga na wani, in ɗauki na wani in bar na annabi? A ba zai yiwu ba. Ba a tsere tare da manzan Allah, ba a kwatanta wani abu na wani da na manzan Allah. A'a, mai hankali annabi yake zaɓa ya bakoma.
وقال أبو إسحاق.
Abu Ishaq ar-Ruqayi Ruqi ya ce, Allah ya yarda da shi.
رضي الله عنه. علامة محبة الله إيثار طاعته.
Alamar san Allah shine zaɓen bin Allah, zaɓar biyayya ga Allah, ita ce alamar kana san Allah.
ومتابعة نبيه.
Da biyayyarka ga manzan Allah, biyayyarka ga manzan Allah ita ce alamar san annabi, ita ce alamar san annabi. Allah ya saka wa Shehu mu da alkhairi. Shehu Ibrahim yana faɗa, to ni Allah ya taimake ni, ni dai dukkan abin da manzan Allah yake aikatawa ba ni da wani abun bi in ba manzan Allah ba, kuma na sa shi a gaba, Shine fitilata, shine alkiblata. Ina fata duk inda annabi ya cire kafa ni in maida tawa a wannan gurin. Wa alihi sallallahu alaihi wasallama, ina da aminci ƙara tabbata ga manzo Allah. To haka duk wanda yake da'awa yana son wani, to ya zama yana tare da shi a yadda yake da ɗabi'arsa da aikinsa.
زين اللهم ظواهرنا
Bi anwari salatu wassalam ala khairi man daba bihi al-iftitah wa ta'attara bi ibi sana'i alayhi majlisu wa lazza bihi al-ikhtitam.
وسندنا ومولانا محمد.
Wa akmal mawludin wa tajir rusul al-kiram. Salli wa sallim wa barik alayhi wa ala alihi wa sahbihi salatan tughriquna biha fi bari mawaddatihi wa hubbi تجعلنا بها من كمل طائفته الناجية وحزبه. آمين.
من علامة محبته صلى الله عليه وسلم
Yana daga alamar son manzon Allah sallallahu alaihi wasallama
أن يرضي مدعيها
bima shara'ahu, wanda duk yake da'awar son annabi, in dai yana furta shi masoyin annabi ne ko yana so a ce masa masoyin manzon Allah, to ya ladabtu da abin da manzon Allah ya ladabtu da shi a cikin shari'ar manzon Allah.
حتى لا يجد في نفسه حرجا مما قضى.
Har ya zamo baya jin wani damuwa daga abin da annabi ya hukunta shi. Duk abin da annabi ya ce alfasha da mace ba kyau, to in kana son manzon Allah dole ka kauce mata. Shan giya ba kyau, in kana son manzon Allah dole ka kauce. Saba ma iyaye ba kyau, in kana son annabi dole ka bari. Duk wani abu caca, duk wani kaba'ira da abin da aka ce annabi ya haramta, to in kana son sa ka ji ka tsani wannan abu saboda son da kake manzo Allah, to wanda kai ne masoyin annabi. Amma in annabi ya ce babu kyau kaza, kai kuma wannan abun kake hakkewa, alama ce ta cewa da'awa kake da baki amma zuciyarka ba ta ƙaunar annabi. Zuciyar ba ta yi in da baki ne, amma inda hakikatan ne wallahi za ka so abin da annabi yake so, za ka ƙi abin da annabi yake ƙi. Wannan shi ne soyayya.
قال الله تعالى: فلا وربك لا يؤمنون حتى يحكموك فيما شجر بينهم.
Dan Allah cewa yi da manzo Allah: Fala wa rabbika, na rantsi da Allah ya rasulullahi, wa rabbika, na rantsi da Ubangijinka, ba za su yi imani ba har sai su shugabantar da kai fi ma shajara bainahum, cikin abin da ya wakana a tsakaninsu.
ثم لا يجدوا في أنفسهم حرجا مما قضيت ويسلموا تسليما.
Sannan sun miƙa maka wuya, ya zama na duk abin da kace daidai ne daidai ne, duk abin da kace ba daidai ba ne ba daidai ba ne, sai sun ji haka. Amma kana son manzo Allah har yanzu ka daina fajirci ba, kana son annabi ka daina cutar bayan Allah ba, kana son annabi ka daina karɓar riba ba, kana son annabi ka daina isgilanci ba, kana son annabi ka daina munafunci ba, kana son annabi ka a'a, da'awa ce a bakinka. Kana son annabi ka daina zama baka daina mugunta ba, a to da'awar son kake. Inda gaske zuciyar ta karɓa annabi za ta kalli wannan abin annabi baya so, shikenan sai ka bari.
وقال سيدنا سهل بن عبد
Sa'ad bin Abdullahi Tustari yake cewa yara wilayatar rasuli alayhi fi jami'a walihi wa yara nafsahu fi mulkihi lam yazuq alawata sunnatihi.
من لم
To ka jo inda suka dandana san annabi. Sa'ad bin Abdullahi Tustari ya ce duk mutumin da baya ganin wilayar annabi a kansa, ma'ana manzon Allah ya fiye maka komai a rayuwarka, fi jami'a hawali, a cikin dukkan halinka, ko da ga abin da ranka yake so aka ce annabi baya so, a take sai zuciyarka ta ji ta tsani wannan abu. Wayara nafsahu fi mulki, duk mutumin da baya ganin shi kansa mallakar annabi ne, ma'ana bai mallaki kansa ba, in ga wani abu da ya shafi zarafin annabi to zai kyala nasa yi na annabi. Yana ganin mulkin shi kansa mallakar manzon Allah ne. Lam ya zo, in dai baka ji haka ba, wallahi baka dandana san annabi ba. In dai baka ganin wilayar annabi a kanka, baka jin cewa kai din kanka bawa kake a haƙƙin annabi, to wallahi baka dandani zaƙin san manzon Allah ba, baka dandana ba.
لأنه صلى الله عليه وسلم قال:
Ai shi annabi sallallahu alaihi wasallama cewa yayi:
لا يؤمن أحدكم حتى أكون أحب إليه من نفسه.
Ni imani baya cika, baya tabbata a zuci sai ka so da fiye da kanka. Saboda ga abin da kake so, ga abin da annabi yake so, to kyala naka ɗauki na manzon Allah.
زين اللهم ظواهرنا وبواطننا.
Gaba ɗaya ake yi, ai shine salati. Zayyana Allahumma zawahirana wa bawadina bi anwari salati wassalam ala khair man daba bihi al-ibtita wa ta'addara bi dibi sana'i alayhi al-majlis wa lazza bihi al-ikhtitam.
سيدنا وسيدنا
Wa maulana Muhammadin abdal mawjudin wa akmal mawludin wa tajir rusul al-kiram.
اللهم
صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه صلاة تغرقنا بها في بار مودته وحبه وتجعلنا بها منكم من طائفته الناجية وحزبه. آمين.
ومن علامة محبته صلى الله عليه وسلم.
Alama ta uku ta san manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, in an ganka da ita a cewa da masoyin annabi ne, sai ka tsaya a gama karanta alamomin nan, kana da su? In ya tabbata waɗannan alamomin baka da su, to ka je da da'awa da san annabi, sai ka zauna. Wannan lissafi ne yake mana alamar da in an ganta za a ce kai masoyin annabi ne, ga ta ana zuba mana. Ya faɗi biyu, ga na uku.
نصر دينه بالقول والفعل.
Taimakon addinin musulunci ta fuskar magana da ta fuskar aiki. In kai malami ne, ka tsaya ka faɗi gaskiya kan addini, ka tsaya ka taimaki addinin manzon Allah. In kai mawadaci ne, ka tsaya ka taimaki addinin Allah da kuɗinka.
نعم. والذب والدفاع عن شريعته.
Waddafu da ijewa da tunkuɗe duk wani sharri a shari'ar manzan Allah. Duk abin da zai kawo cikas a cikin al'ummar manzan Allah, to ka kauce masa.
والتخلق بأخلاقه.
Sannan in kai masoyin annabi ne, ana so a ga ka ɗabi'antu da ɗabi'o'in manzan Allah. Amma annabi ya yi nan gabas, kai ka danna ka yi kudu. Ina ana manzan Allah yana da haƙuri, kai fa mutum faɗa yake, ni ba ni da haƙuri. A'udhu billah. Har ana faɗa ba manzan Allah mai haƙuri ne, ka ji mutum yana taƙama, ni fa ban da haƙuri in an taɓo ni. To ai ka sauka daga layin annabi. Shi ɗabi'arsa ce haƙuri. Wautan mai wauta ƙara masa haƙuri take. Sanda mai cuta yake cutarsa, sannan yake ƙare wa mutum abuwa. Kai kuma daga an taɓa ka babban babba sai ka ce wuta.
نعم. بالجود والإيثار.
Ana so ka ji ka ɗabi'antu da manzon Allah ta fuskar alheri.
والإيثار.
Judu, baiwa. Kar ka zama marowaci dan Allah. Kaga mutum yana so zai yi abu, sai ta zuciya ta raya masa, anya na bawa na kaza, anya anya ba zan iya ba, sai yayi kamar ya yunkura zai in Allah ya dugo ba za a yi kaza, amma da ya zo ya ga tudun abin sai ji ba zai iya ba wallahi. Hakan za ka taɓa kamar wannan tudun ba zai maka amfani komai ba. To idan mutum Allah tabaraka ta'ala ya sa shi ya zama cikin koyi da manzo Allah, sai ya zama to yana koyi da manzo Allah wajen baiwa da fifita wani a kansa.
الإيثار.
Ka fifita wani a kanka, wannan yana daga ɗabi'ar manzon Allah, fifita wani a sama da kai. Kar ka taɓa ɗaukar kanka ka kai wani ma ya fi ka.
والحلم.
Sai kuma haƙuri, juriya. Ai ta cutar ka kana jurewa, kana kau da kai, kana sharewa saboda kwaikwaita annabi.
والصبر.
Sai haƙuri akan bin Allah.
والتواضع.
A ganka da kaskantar da kai, ba da girman kai da izza ba. Komai za ka sai ka nuna izza, naka yafi na kowa, baka da kaza, kai ɗin wa saka ne da in ka shiga ban ɗaki sai in Allah ya ga dama fito da kai. Ka ci abinci duk takamarka da izzarka a cikin abincin, sai ka nemi inda za ka zubar da shi. To me amfani wannan abincin? Ko wace izza za ka yi da shi? Duk rigar da ka sa ka ga babban tamawa da ita, tsimma ce. A banza za ka zo ka tanda ita ta zama tsimma, ka gama takama da ita. Duk abin da kake da shi banza ne. Wannan imanin da soyayyar da Allah ya baka ta annabi ta ce gaske kawai.
وغير ذلك من
So da ka zama mai tawalu da kaskantar da kai a cikin bayan Allah. Waɗannan da kake wulakantawa su za su ɗauke ka a gado, su sa ka a sama, suna tafiya da kai a saman wuyayensu. Su ne dai za su kai ka su turbuɗe ka su taso, a wanke ma ruwa, a shuka ka a ƙasa, kafin shekara zuwa ta bushiya ta fito akan kabarinka. Ta yi da naman jikinka ta tsiro, an gama da kai. Kai waye kai? Dan da Allah wani ya ce masa, kai ne waye? Ya ce, a waye kai kuwa? Ya ce asalinka mani ne mai karni da wari da aka samar da kai ma sai da aka je aka yi wanka saboda dattin da aka samu daga tare da kai. Kuma da aka yi ka sai aka yi ka da nama da jini da tsoka da ƙarni. Jininka in an tsaga ba za ma ka iya sha ba saboda ƙarni. Yace kuma yanzu ga kanan tankin kashi Fal kashi a jikinka. Yace sannan ko za ka kuma ka zama abincin tsutsa. Waye kai? Me za ka burgita ni da shi? Duk rayuwarka baka wuce wannan tsarin ba. Abincin tsutsa? Me zan ji tsoro a tare da kai? Me za ka? Sai mutum ya yi da takobi. Shi da ya zo ya sai na Ali, shi wani ne dan kaza dan kaza. Ce to asalin ka ne mani, ka zamo jini, ka zamo tsoka, aka zo aka yi ka kana karni, sannan yanzu ga kan tankin kashi cike kake da kashi a jikinka, kuma za ka zama abincin tsutsa. Me zai ban tsoro a tare da kai? Ai Allah da yake shine abin tsoro, amma kai baka isa ba. Sai da takobin tasa. Don kana kallon kanka a wannan matsayin, ai ba za ka ji wani izza ba. Waye kai? Me kai? Me aka yi ka? Ɗau shekarunka da kake da su yanzu, ɗauke su, kana ina? Ko shekarar ka nawa, ɗauke ta a rayuwarka, to kana ina lokacin? Waye kai a lokacin? Yanzu ne haka isa wani abu? To ƙara irin wannan shekarar naka a nan gaba, ya kake? Yanzu a iya shekarun ka, ɗauke su ka ƙara wa kanka, ya kake a lokacin?